Gyaran nono ko kuma breast. A yau bi'iznillahi ta'ala na ɗauki ɗauri niyyar nuna muku yadda za ku gyara nonuwanku bayan zubewarsu, ko kuma in ƙanana ne su zama manya, ko kuma wadda ta yaye ta dawo da shi yadda yake da, ko kuma ya fi ma da kyau, ta hanyar kawo ganyayyaki aƙalla guda ɗaya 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 har guda biyar, har wayo ta kawo muku mayamai wanda za a riƙa yin massage da shi, shi kaɗai ma, ko shi kaɗai aka yi massage da su, bi'iznillahi ta'ala za su taso su ma guda biyar da yarda Allah subhanahu wa ta'ala. Amma kuma idan har kuna buƙatar waɗannan bidiyoyi don in kawo muku su ɗaya bayan ɗaya, za ku iya sa mana a cikin comment section, ku rubuta mana cewa kuna buƙata ko kuna so, sai kuma na liking kuma ku yi sharing, domin 'yan uwa da yawa suna buƙatar irin waɗannan. Kai namiji ne ko mace ce, gabaki ɗaya ana buƙata yadda za mu iya gyara matayenmu bi iznillahi tare da 'yan uwanmu, kuma kowa ya gani ya amfana da shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Ni a Darakana ina godiya.
Ingantaccen maganin sanyi mai Rehan ya zama ready, wanda yake amfanar maza da mata duka gabaki ɗaya. Ga ɓangaren maza yana maganin ƙanƙancewar gaba da dai duk wata matsala da sanyi yake haifarwa. Haka ga ɓangaren mata maganin fitar farin ruwa da dai sauransu. Ga masu buƙata ga lambar WhatsApp ɗinmu nan da ta kira. Allah ya samu dace.